La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka wallahi ba ƙaramin darasi ba ne. Jama'a, ku ji wannan darasin fa. Wallahi. To jama'a, Malam Haruna ne ya ba da wani labari. Na san masu sauraron mu musamman ta intanet ba su ji labarin ba tunda ba speaker a kusa da shi. Wato ya ce lokacin da ake faɗan Yalwan Shandam, shi yana a caɓa a can, ya ɗauki wani babban ɗan sanda Kirista. Suna cikin matafiya, shi yake ce masa shi wallahi in musulmi ne shi ba da wanda zai yi faɗa, don ya gano inda gaskiya take, ba wani abokin rigima shi. Ya ce me mace masa me yasa? Ya ce bishiyoyi ya samu irin na dashe da ake dasawa a cikin gida guda uku. Da ya tashi dasa ɗayar, sai ya ce, "Ya Allah, ina addu'a idan addinin Musulunci gaskiya ne, Allah, ga bishiyar nan na dasa ta, Allah ka tada ita. Idan ko ba addinin gaskiya ba ne, Allah ka kashe wannan bishiya." Ya dasa ta biyu, ya ce, "Ya Allah, in addinin Kiristiyaniti gaskiya ne, Allah ka kama wannan bishiya, ta kama ta tashi. In ba na gaskiya ba ne, Allah ka kashe wannan bishiya." Ya dasa na uku, ya ce in addinin bautawa gumaka da bautawa tsumburbura da Lata da Uzza da sauran gumakan duniya na Indiyawa da shauransu, in gaskiya ne, Allah ka tada wannan bishiya ka sa ta kama. In ba gaskiya ba ne, Allah ka kashe ta. Ya ce to ta Kiristiyatin ne ma ta yi kaman za ta tashi. Ya ce daga baya ita ma kawai ta murkushe gaba ɗaya. Waccan ta addinin gumaka ita ma ta mutu. Sai wannan ta Musuluncin, ya ce yanzu haka a ƙarƙashinta yake zama ya ci abinci ya huta. Don haka shi yanzu ya fahimci addinin Musulunci shine gaskiya kawai. To amma tambayar shi ne, ya musulunta, Malam Haruna? To kaji inda matsalar take. Kun gane magana? Ma'ana abin da muke faɗa, sun yarda addinin gaskiya ne, da gangan suka ƙi su shige shi. Kaga shi yanzu mai rabo, kaga shi yanzu ya gwada a aikace, Allah ya nuna mar aya. Maimakon ya marmaza ya dawo, sai ya ƙi kuma. To shine maganan da muke cewa za ka ga da yawa sun gamsu da addinin Allah na Musulunci, wallahi su. To mu kuma darasin da za mu ɗauka a nan yanzu, ni da kai kuma da Allah ya mana arzikin tashi a cikin addinin, mu kuma sai muna wasa da shi. Ko ba haka ba ne, kwamanda? Sai muna wasa da shi. Su ga waɗancan sun gano Allah ya jarrabe su da ƙin shiga, kai kuma ka tashi uwa da uba a ciki, amma kana wasa da shi, kana ta aikata shirkoki da abubuwan da za su ruguza ma addinin, da su ruguza ma tauhidin. To wannan shine dalilin darussan mun nan da muke wallahi, sai ta wannan addinin da wannan tauhidin kada ya rushe a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar mana da shi.